شعبان شهرنا هذا شهر عبادة لا شهر كسل وغفلة، بل هو جسر بين موسمين. من أبره بالطاعة دخل رمضان بقلب حي، ومن ضيعه دخل رمضان مثقلا بالقصر. يقول بعض السلف: شعبان شهر القرآن أو شهر القراء، لأنه كانوا يهيئون قلوبهم بالقرآن قبل رمضان. ومما يتوقع منك أيها المسلم في هذا الشهر تعويد النفس على قيام الليل ولو ركعتين ولو بوتر خاشع. قال تعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. فالقيام في رمضان لا يولد فجأة، بل يزرع في شعبان. ثانيا، الصدقة الخفية ولو بالقليل مما لديك. قال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وشعبان هذا مقدمة لزكاة الفطر والصدقة الرمضانية. عباد الله، من أصلح شعبانه أكرمه الله برمضان، ومن ضاع شعبانه فإنه فاته رمضان وهو لا يشعر. شعبان ليس شهر للتجربة، بل للاستعداد، وليس للكسل بل لشد الهمة والعزائم. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان غير فاقدين ولا مفقودين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من الحقد والحسد وأعمالنا من الرياء بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين ويا أجود الأجودين. صلوا وسلموا على سيدي رسول الله. Yan uwa, alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, lokaci da Allah yake yin baiwa ta rahama da alkhairai, wanda Allah ya sanya shi wata dama ce ga wanda Allah ya ba shi aran numfashi ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaske in ba Allah ba, kamar yadda muke shaidawa sai na Muhammad bawan Allah ne, manzo ne na Allah, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah, wanda yake faɗa mana cikin maganganunsa yana cewa wanda Allah ya nufe shi da alkhairi a rayuwa zai fahimtar da shi addini. Ashe in ka ganka a layin makaranta, ka ganka a layin koyo, ka ganka a layin koyarwa, babu shakka Allah yana nufin alkhairi a gare ka. Amma idan akwai wani zaɓin naka, to ka zaɓa wa kanka wannan abin. Amma dai ka ganka a layin koyarwa, koyo, tarbiyyantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa, lallai Allah ya zaɓe ka. Akwai manufar da Allah yake nufi ta alkhairi a tare da kai. Yan uwa musulmi, wannan mun bari yadda ya saba ya mana wasiya da jin tsoron Allah a fili da a ɓoye, domin tsoron Allah shine mafi alkhairin guzuri da bawa zai yi a wannan zamanin. Haka ne mana, ba yadda za a yi a wa'annan lokutan ka tsirar wa Allah matuƙar ba ya baka tsoronsa da shayin Allah a cikin zarafinka ba, domin duk hanyar da shaiɗan zai buɗe ta saɓan Allah yanzu ya daina rufe ta, ya buɗe ta, ya bar ta ba ma ƙofa bare ka ƙwanƙwasa. Ga ƙofofin shaiɗan nan a buɗe fululu, ya buɗe ba sallama ba neman izini, kowa afkawa yake. Amma kai Allah ya rufe maka su, ya baka tuna Allah da tsoronsa da hangen makomarka, to Allah ya zaɓe ka a cikin wannan al'umma. Yasa wayannan kwanuka ne masu albarka wanda Allah ya azurta mu da ganin su na wannan wata, wata na Ubangiji, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya daga cikin watanni masu alfarma har a wajen manzon Allah. Domin wata ne da da yawan mutane suke rafkana ga barin ibadar Allah a cikinsa. Shi yasa manzo Allah sallama yake masa take, yake cewa zalika shaharu, musulmi ku sani in ji annabi, wata ya zo. Wane wata ne? Shaharun yaghfalun nasu anhu, watan da mutane hankalinsu yake tafiya, suke rafkana Ga barin alkhairan da suke cikin wannan watan. Wanne wata ne? An gama watan Rajab, ba a shiga watan Ramadana ba. Wannan ɗan tsakanin sai a shagaltu da kayan sallah, sai a galtu da tunanin ya za a azumin, abincin azumi, ya za a yi riga kaza, ya za duka mutane sun manta albarka da alkhairin Allah da ke cikin wata, sai su shagaltu kawai yanzu an tafi hankoran Ramadana, ya za a yi wa yara kayan sallah, ya za a yi a tanadi abinci, ya za a yi a yi kaza. Duk alherin da ke tsakanin an manta shi. Manzo Allah ya ce wata ne da Allah yake daga aikin bayi a ciki. Manzo Allah ya ce shi yasa nake so Allah ya karɓi aiki na a lokacin ina azumi, a lokacin ina azumi. Imamun Nasa'i ya fitar da hadisin. Shi yasa wannan mumbarin ya kalli wannan hadisin sai ya ga ga wasu abubba da malamai suka fitar, wanda duk wanda yake mummuni musulmi to ya kula da waɗannan abubuwan guda huɗu. Shawara a matsayinsa na musulmi da shawarar da annabi ya bayar, to ga abin da malamai suka fitar. Na farko, al-iksaru min as-siyam, ka yawaita yin azumi a cikin wannan watan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita yin azumi a watan nan na Sha'abana, saboda ya ce mutane sun rabkana, to shi sai ya lazumci ƙofar Allah a cikinsa. Nana Aisha matar manzon Allah tana cewa ban taɓa ganin annabi ya yi azumin wata guda a jere ba in ba watan Ramadana ba, ban taɓa ba a iya zamanta da ta yi da annabi, ba ta taɓa ganin annabi ya yi azumi tun farkon wata har ƙarshen wata ba, kwana 30 ko 29, ta ce ban taɓa gani ba. Ta ce illa abin da na ga yana watan da na ga yana yawan azumta bayan Ramadan shine wannan watan da muka shigo cikinsa, shine wannan wata namu na Sha'abana. Wannan watan ta ce na ga annabi yana yawaita azumi a cikin wannan watan. Shi yasa yin azumi a wannan watan sunna ce tabbatacciya daga manzon Allah, sunna ce fi'iliya wadda annabi aikata ta. Shi yasa shi azumin nan sunna ce kuma shiri ne ga tunkara azumin watan Ramadana. Wani in Ramadana fa ya wuce, wallahi baya sake yin wani azumin in ba watan Ramadana ya kewayo ba. To bayan Allah na ƙwarai da Ramadana da Sha'aban ya zo sai su lazimci azumi. Shi yasa iyayenmu na baya Allah ya saka musu da alkhairi, da Rajab ya kama, watan da Allah ya girmama shi, ko yaƙi ba a yi, sai su kame baki sai a yi azumi. In Sha'aban ya zai ce azumin tsofaffi, wai kai kana da ƙuruciya ba za ka tsaya kai azumi a cikinsa ba, amma tsoho da ya shekara 40 ya tabbata yanzu lahira ta fara kiransa, to sai koma yana azumtarsa. Da ya fita za ce to ai kuma watan sallar tsofaffi ya zo, sai kuma Sha'abana shine wannan wata. Sai ka da wuya ka ga tsoho ya shekara 40 a baya nake nufi wanda baya azumta wa'annan watannin. Da wahala kaga dattijo da ya tsufa a baya shekara 30 40 da ta gabata baya azumi a cikin wa'annan watannin, wallahi zai yi wahala. Gashi ba malamai ba ne su, kamar yadda ilimi ya wadata yanzu, amma tsoron Allah da neman yardar Allah ya shiga cikin zuciyarsu. Mu kuma yanzu ga karatun fulu, amma aikin kuma ya gagare mu. Haka samu mutum ba zai iya yin wani azumi bayan Ramadana sai wani Ramadanan ya yi. Sitta Shawwal ba wasu ba sa iyawa. Sitta Shawwal, azumin kwana 6 na bayan sallah karama, wallahi da yawa ba a iya sa. To sai wani daga nan ba zai ƙara azumi ba sai wani Ramadanan ya zo. To manzo Allah sallama yana yawan yin azumi. Bayan Allah na ƙwarai suna sa wannan watan gada da za su hau zuwa watan Ramadana. Abu na biyu, shawara shine al-iksaru min ta'ati umuma, mutum ya yawaita yin aikin alkhairi a cikin wannan watan. Na farko, ya yawaita yin sallar dare, ya yawaita yin zikiri da ambatan Allah, ya yawaita yin sadaka, sannan ya yawaita karatun Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi tabaraka ta'ala ya gaya mana a cikin Alqur'ani, ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya ga Allah, to ku ambaci Allah ambato mai yawa. To shi watan Sha'aban wata ne da yake shirya maka haɗuwa da watan Ramadana. Yasa a lazumci wannan abubuwan guda huɗu: sallar dare, yawan yin wato ainihin ambatan Allah da salatin manzon Allah, ka yawaita yin sadaka, sannan ka yawaita karatun Alkur'ani. Abu na uku, ka gyara zuciyarka, ka cire jin haushin wani ko ƙiyayyar wani ko gaba da wani a cikin wannan watan. Wallahi kan Ramadana ta zo akwai ƙin wani ko gaba da wani a cikin zuciyarka. Me yasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bijirar da ayyukan bayi a gurin Allah Duk ranar Litinin da duk ranar Alhamis, duk abin da kai a sati sai an naɗe shi an je an kai wa Allah, kuma kafin a kai wa Allah sai an halarar da shi a gaban manzon Allah. Shi yasa ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Manzon Allah sai ce to amma fa ku sani, fa yughfaru li kulli abdillahi shirku billahi shay'a. Duk abin da kuka yi na satin za a nuna wa Allah na zunubai da saban Allah. Allah zai ce to a yafe, na gafarta, amma ban da mutum ɗaya. Duk abin da kuka yi, in dai mutum bai tarar da wani da Allah, bai wa Allah shirka ba, laifuffuka ne kake yi tsakaninka da Allah, Allah zai ce aje na yafe maka. Manzo Allah ya ce illa rajulan, sai mutum ɗaya, kanat bainahu wa baina akhihi shahana, wanda yake akwai gaba da kiyayya tsakaninsa da wani. Haka kawai ka kulla gaba tsakaninka da shi, haka kawai abin da bai kai yaka ba, a daina ga muciji. Haka kawai ka ɗauki gaba musulmi da kafiri ka tsananta wa ɗan uwanka. Kaga mutum ba gaira ba dalili yana gaba da kai, ba dalili, baka san shi ba ma, baka ma san dalilin gaban ba, ko kuma ɗan wani abu da bai kai yaka ba ku kulle a zuci, shi ya kulle, kai ka kulle, a riƙa kyamatar juna, ana ƙin juna. Wala Allah kasuwa ce ta haɗa, wanda duk inda aka shekara 40 da kai da shi ba wanda yake gurin. Da kai da shi wannan kantin in aka shekara 40 ba kai babu shi wallahi. Idan ofis ne da kai da shi kuka shekara 40, wallahi ba wanda za a samu a gurin. Manzo Allah ce duk aikin da kuka yi Allah zai karɓa, banda wanda suke gaba da junansu. To ka shirya a wannan watan karkaɗe ko a cikin zuciyarka, kar ka bari watan Ramadana ya zo akwai kiyayya da gaba tsakaninka da wani. Manzo Allah sallama ya ce sai Allah ya ce unzuru hazaini hatta yastaliha, waɗannan mutane guda biyun kar ku gafarta musu, kar ku karɓi aikinsu, ba zan yafe musu ba in ji Allah, har sai sun sulhunta. Shi yasa in ka gana ma ka daidaita da ɗan uwanka, in ka gana ma ka ci gaba da gabar, amma dai Allah ya faɗa a harshen annabi ba zai karɓi aikinka ba. Shi yasa fala yuqbalu al-amalu ma al-hiqd wal hasadi wal bagaba. Allah bai karɓan aiki. Kai tanadin Ramadana, amma dai ka sani duk abin da aka yi a Ramadana babu kai a ciki. Annabi as-sadiqul masduq ne ya faɗa, in dai da gaba da kiyayya kai da wani, Allah bai karɓar wannan aikin. Saka wannan mambari yana kira ku cire gaba da kiyayya da ke tsakaninku da ƴan uwanku. Na huɗu, nasiha ta ƙarshe akan wancan magana ta annabi shine at-taubatu sadiqa. Mutum ya tuba ga Allah tuba na gaske, ba tuban yaudara ba. Allah yana faɗa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Kun mummunai ku ne kuke iya tuba wa Allah gaba ɗaya, babu zan tuba gaba in na sake in nemi, a'a, kawai ka tuba wa ga Allah taubatan nasuha, ita Allah yake nufi. Abu kaza da nake ba daidai ba ne, na daina ya Ubangiji. Wannan shi da abin da ake nema a gare ka. Yasa wannan watan da Allah ya nuna mana albarka ce da arziki babba Allah ya mana, ya ba mu dama mu goge zukatanmu kafin shigowar watan azumin Ramadana. Muna roƙon Allah ya mana albarka a cikin watan. Huɗu ba ta biyu a gurguje, bayan godiya ga Allah da salatin manzan Allah da yabo ga Allah da girmamawa ga sayyidina Rasulullahi da salati a gare shi, tana sake tuna mana cewa wannan watan na Sha'aban watan ibada ne, ba watan wato kasala ba ne, ba watan rafkana ba ne ga barin Allah. A'a, gada ce da take haɗa ka da wani alkhairi na Allah mai girma, shine watan azumin Ramadana. Wanda ya hau wannan watan ya tafi kan watan Ramadana da bin Allah, to zai shiga cikin Ramadana da rayayyar zuciya, zai shiga cikin Ramadana yana nishaɗi, yana farin ciki, yana jin daɗi, gaɓoɓinsa sun nishaɗantu wajen bin Allah. Amma idan ka tozarta wannan watan, ka wulakantar da shi, za ka shiga watan azumin Ramadana zuciyarka a ƙuntace, kana cikin damuwa, kana cikin ɓacin rai da kasala, ka kasa tashi kai tsayuwar dare, sahur ɗin ma da ƙyar kake yi, ibada kaza ka gagara, duka saboda baka hore kanka a cikin wannan watan ba. Shi yasa bayan Allah na ƙwarai magabata suke cewa shi wannan Sha'aban wata ne na makaranta Alƙur'ani. Tun yanzu mutane masana Allah wanda suka kusaci ga Allah suke ƙoƙarin hore zuciyarsu Da yawan karatun Alkur'ani a cikin wannan wata. Inda kullum kana izifi 30, to yanzu wanda zai zo Ramadana sai ya mai da shi izifi 60 ɗin. Kullum sai ya sauka kawai, saboda kan Ramadana ta zo yana cikin kasala. To da Ramadana ta zo, allurar Sha'aban ta fusge ka, sai ka riƙa yin sauka biyu, ka yi da safe, ka yi da daddare. Idan izifi 2 yanzu kake yi, ka yi ƙoƙari Ramadana tana zuwa sai koma izifi 4. Haka ake da buƙata. Amma in fa baka saba yanzu ba, da ƙyar Ramadanan zai zo ma wani ya sauka Alƙur'ani. Wallahi ga 'ya'yanmu nan, 'ya'yan musulmi matasa, wallahi sai Ramadanan ya zo ya fita ba su sauke Alƙur'ani ba. Makarantar Islamiyya da ake zuwa a saukar Ƙur'anin nan da ake ta biye, wallahi sai mutum ya shekara 40 ba su yi ta ba. ‘Ya'yanmu ne, mu muka haife su, kuma a garinmu suke rayuwa. Saboda haka Ramadana zai zo ya wuce, amma wallahi bai sauke Alƙur'ani ba sau ɗaya, wallahi bai ba. Imamu Shafi'i yana daga cikin wanda suke saukar Ƙur'ani so 60 in Ramadana ta kama. Sai ya yi ɗaya da safe, sannan da daddare zai yi ɗaya. Kullum ne wannan har watan azumin Ramadana ya ƙare. Yanzu ga ɗan musulmi ya rayu a garin musulmi, ya ɗauki Ƙur'anin ya duba ya karanta ba zai iya ba. Ya je masallaci ya ware lokacin ibada bayan sallar la'asar zuwa sallar magariba, ka ga yadda mutane suke tunkarar Allah a lokacin. A shi sannan ne ma duniyar ta bi masa daɗi. Fala haula wala quwwata illa billah. Sha'abana ne ba a gyara shi ba. Shi yasa yana daga abin da ake nema, ake zato a wajen ka kai musulmi, in Ramadanan nan ya ka, in Sha'aban nan ɗin nan da ya shigo, ka saba wa zuciyarka da tsayuwar dare, ko raka'a biyu ce, tun yanzu ka fara. Kuma ka tsaya kai shafa'i da wuturi, ka tsaya kai shafa'i da wuturi, ko shafa'i da wuturi ne, lazimta wa kanka tsakar dare kafin wata Ramadana ya kama. Allah yana gaya wa manzon Allah: wa minal laili fatahajjir bihi nafilatan laka. Ya Mahmuduz zati, tashi kai sallah ko kaɗan ce a cikin dare. To in Allah ya nemi annabi yayi, yaya kai kuma? Shi yasa ita tsayuwar dare a Ramadana wallahi ba ta samuwa haka fujata. Kawai ka zo ka fara tsayuwar dare da rana ba zai yiwu ba, shaidan din ba ba zai baka ba. Amma saba tun yanzu ka hau wannan titin. Abu na biyu, ka sabar wa kanka da yin sadaka a ɓoye dan Allah, ba dan riya ba, dan Allah. Wane da wane na tabbata yau suna cikin lalura, ana cikin hali. In ta kama kai sallama da shi ka bashi, in ta kama ka tura masa ta akawun ɗinsa, shikenan. In ka ga dama ko tela kar ka tura masa da ita, kawai ya ga kuɗi a cikin akawun ɗinsa, dan Allah ne maka. Tabbata kasuwa ta yi, makocinka ne a kasuwa, yau an yi ba ciniki ba, gobe an yi, duk kana gani, ganin idanka ka gani, ba buƙatar sai ya zo ya roƙe ka. Wani ana cikin yanayi, na sani wallahi, ga 50,000, a yi haƙuri a je a siyo yara abinci. Ya isa ya tokare maka abin da Allah zai baka. In kai ka ƙara soyayya, ka ƙara girmamawa, ka ƙara mutunci tsakanin kai da shi. Amma da zarar wannan abin ya faru, to ƙoƙari zaka yi maka sai kantin nasa ya tashi ya bar layin, kai kuma sai ka dawwama a gurin. Shi yasa ko da yaya a yawaita yin sadaka kuma a ɓoye. Allah ya faɗa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka yi komin kankantarsa, Allah ya ce ina nan, ba zan bar shi ba, zan rama maka, zan rama maka. In dai kai ka bayar, baka buƙatar nutsi mu kullu wajhi llahi la yuridu minkum jaza'an wala ba huwa na dan Allah ne maka. Abinci ne kaga ya kamata, shikenan ka saya ko kulla a leda, dare yayi, je kai can, kai can, kai can, ba wannan, ba wannan, shikenan. Wannan yanayi da ake ciki, dan Allah. Yan uwa, wannan watan Sha'abanan, in mutum ya yawaita sadaka a cikinsa, ta jiki da ta aljihu da ta abinci, to wato ainihin muƙaddima ce, introduction ne, wata gabatarwa ce da mutum ya akan yadda zai zakka da kansa, yadda zai yi zakka a watan azumin Ramalana, da yadda zai ba da sadakar abinci a watan azumin Ramalana. A ƙarshe, yan uwa, wanda duk ya tsaya ya kyautata azumin, ya kyautata wannan wata na Sha'aban, to ya tabbata Allah zai masa kyauta a watan Ramadana. Wanda ya tozarta wannan watan na Sha'abana, ya tabbata ayyukan alkhairai da yawa da alkhairan Allah za su taƙaita a gare shi, kuma ba tare da ya gane ba ma, ba tare da ya gane ba. Saboda shi wannan watan ba wata ne na canke faɗi ba, wata ne na shiri Don tunkarar watan Ramadana. Wata ne da ake cire kasala don tunkarar waccan babbar ibadar da take tunkarar mu ta azumin watan Ramadana. Shi yasa ƴan uwa masu imani, a lazimci tsayuwar dare. Akwai azumin muka da ake yi irin su lailatul nisfi min Sha'abana, dare na 15 ga watan Sha'aban, sanda Allah yake yin budget na rayuwa, sanda Allah yake kaza, yake yin baye baye. To mutum ya dage yayi aikin alkhairi, mutum ya dage yayi ayyuka na ƙwarai wanda za su yarda da Allah a cikin wannan watan, sannan ya buɗe zuciyarsa zuwa watan azumin Ramalana. Wallahi ko baka fita ba sai Allah ya baka abinci. Law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum ne kama yarzuqu at-tayr yaghdu himasan wa yaruhu bitana. In dai ka yadda da Allah, kai imani da shi, wallahi zai baka kaci. To ya tsutsar da take cikin goba a saman bishiya Allah yake bata abinci? Tsutsa a saman bishiya a cikin goba kuma Allah yake bata abincinta. Sai kai zaka gagara Allah ya ci da kai ko ya ba da ya baka? Abin da yake nema a wajenka imani da ikhlasi kawai. Ka yadda da Allah kuma ka bi shi, sannan ka so manzan Allah. Ka duk abin da Allah yake nema a gunka ka samu. Ka ji zuciyarka ta cika da annabi Muhammadu. Ko ya aka motsa annabi kake ji, dama da hagunka, gaba da yamma, ko ina manzo Allah kake ji, neman sa kake yi. Wasilni fa inni lis-salatu lakallazi, kawai nema kake yi, ya zaka ka haɗu da manzo Allah? Shikenan, Allah abin da yake nema kenan. Allah ya kare mu da san annabi. Allah ya cika zuciyarmu da ganin girman manzo Allah. Allah ya isar da mu watan azumin Ramalana. Allah ka sa muna daga cikin wanda kake wa gafara, kake yafi musu a cikin sa. Wannan wata na Sha'aban, Allah ka sa ya zamo gada a gare mu wadda za ta kai mu Ramadana lafiya. Allah ka tsarkake zuciyarmu daga hassada da ƙiyayya da ƙyashi tsakaninmu da 'yan uwanmu. Allah ka sanya soyayya da ƙauna da tausayi tsakanin bayinka. Allah ka jefa mana yadda da aminci da junanmu, ka kiyaye ƙiyayya da gaba da hassada da take tsakaninmu. Allah ka azurta mu da soyayyar manzon Allah, ka azurta mu da ganin girman manzon Allah, ka azurta mu da ganin annabi, ka azurta mu da soyayyarsa, ka azurta mu da ziyartarsa, ka azurta mu da zama a kusa da shi saboda alfarman manzon Allah. Allah ya riko da hannayenmu, ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Hali da ake ciki Allah ya yaye, yanayi da muke gani Allah ya ɗauke mana. Abubuwa na siyasa da suke motsawa Allah ka ba mu mafita, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana alkhairai, ka kawo mana albarku, Allah ka kubance mu da alkhairinka da rahamarka. Allah ka zaunar da ƙasar lafiya, ka zaunar da shugabannin nan lafiya, kai riko da hannunsu, ka ba su imani da tausayi. Allah ka sa musu imani da tausayi. Allah ka yaye mana dukkan bala'o'inmu. Marasa lafiyar mu gida da asibiti mun roƙe ka, ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka yadda mu bi ka da damar da ka ba mu. Allah ka yi riko da hannunmu. Dukkan bala'i da musiba da fitintunu Allah ka ije mana su. Allah mun tokare su da girmanka da jalalarka. Allah ka kubance mu cikin rahamarka. Allah ka tsare mutuncinmu, ka tsare alfarmanmu, ka tsare alkhairanmu, ka yi riko da hannayenmu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Duk mai wata damuwa Allah ya yi masa, duk mai wata buƙata Allah ya biya masa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.
Jikan malam.